جزاك الله أستاذي بدار الخلد ذا القمم.
جزاك الله أستاذي بدار الخلد ذا القمم.
صباح الخير أستاذي، صباح الخير يا.
Bayan haka ‘yan uwa masu albarka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yabo da godiya su tabbata ga Allah maɗaukakin sarki wanda ya bar mana aran rayuwa, ya ba mu lafiya, ya kaddara mu haɗu a wannan masallaci mai tarin albarka, Masjidu Uthman ibn Affan radiyallahu an, da ke unguwar Bishar a cikin garin Zaria, jihar Kaduna, Najeriya. A yau muna uku daren ai 3 ga watan Jumadal Ula, daren 4 ga watan Jumadal Ula, hijirar ma'aiki tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi na da shekara 1443, wanda ya daidai da 7 ga watan 12 miladiya 2021 in ya inganta. Hakika ina cike da farin ciki da godiya ga Allah maɗaukakin sarki da ya ƙaddara mana mu haɗu a wannan masallaci mai tarin albarka. Tunda aka ma sa harsashin ginin masallacin nan ban biyo hanyar ba, ban ma san da shi ba, sai da shehun malaminmu a Sheikh Muhammad Bello Ja'afar ya ce a masallacin anguwan Zakara Usman ibn Affan za a yi. Dan sai da na kira shi ma ɗazu na ce masallacin yana ina ne, ban fasan shi ba. Ya mun kwatance ce ga inda zan je in gangaro kai tsaye. Allah ya nufa ba zan sami ruɗani ba, ina zuwa yana zuwa muka haɗu. Na shigo sai na ga babban malaminmu a Sheikh Adam, Allah ya ƙara mishi lafiya, shine limamin wannan masallaci. Wannan ya ƙara min natsuwa da farin ciki da kwanciyar hankali. Allah ya ƙara albarka. Maudu'in karatu shine tarihin rayuwar Annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, da irin abubuwan da za a iya ɗauka na darussa da kuma ababen izina da lura. Hakika manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi abin a tsaya a bibi tarihinsa ne domin a ɗauki izina da kuma darasi na yadda za a gudanar da rayuwa, ko da ga wanda ba musulmi ba ne, bare kuma ga mu al'ummar musulmi da Allah maɗaukakin sarki ya azurta mu da wannan imani ya kuma aiko shi gare mu, sannan ya mana gamdakatar muka zan masu cewa cikin masu aƙidar cewa ba za mu bi kowa ba addini sai shi. A rayuwa ma shi za mu ɗauki tsari da kwaikwayon tsarin rayuwa daga gare shi. Idan da za mu kiyaye wannan, to ko shakka babu za mu yi rayuwa mai inganci, rayuwa mai aminci, rayuwa mai cike da kwanciyar hankali da zaman lafiya, rayuwa mai cike da ƙana'a, wadata a cikin zuci, ko da ba mu da wadata a dukiya a fili. Allah maɗaukakin sarki ya datar da mu. Maudu'i ne mai faɗin gaske ƙwarai da gaske. In aka ce rayuwar manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, shekaru ake ɗauka ana karatun, amma aka ce a taƙaice shi a cikin lokacin da bai wuce tsakanin magriba da isha ba. Kun ga sai an yi da gaske. Allah ya dafa mana, Allah ya taimake mu, ya sa mu dace. In an ce tarihin rayuwar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, abin da ake nufi shine tarjama na abin da ya inganta ya tabbata daga abin da aka cirato na rayuwar Annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi a dunkule, na zantuttukansa da ayyukansa da ayyukan da aka yi a lokacinsa Ya gani ko bai gani ba ma, an dai yana raye kuma bai hana ba, da kuma sifofinsa na halitta da sifofinsa na ɗabi'a na hali, daga lokacin da aka haife shi har zuwa lokacin da Allah Maɗaukakin Sarki ya karɓi rayuwarsa. Wannan shi ake kira tarihin rayuwar Annabi, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Sannan wannan tarihi na Annabi, rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam, tana da wata khasa'is wanda wannan tarihin shi kaɗai ne ya ciri tuta ya samu wannan lamba. Daga cikin irin waɗannan khasa'is ɗin, tarihin rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam tarihi ne rabbani, domin al'amari ne wanda ake ciro shi kai tsaye daga Alƙur'ani mai girma ko kuma daga hadisai ko asar ingantattu daga gare shi ko daga sahabbai ko daga tabi'ai. Allah ya datar da mu. Masdarin shi masdari ne rabbani. Abinda hakan yake nufi shine mai rayuwar fa, mai tarihin shine Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya aiko shi zuwa ga bayi gaba ɗaya, duniya gaba ɗayanta. Allah ya faɗa Suratul Araf aya ta 158, ya ce: "Ƙul ya ayyuhan nasu inni rasulullahi ilaikum jami'a." Ka ce, ya ku mutane, ni manzon Allah ne da ya aiko ni zuwa gare ku baki ɗayanku. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam an keɓance shi da wannan khasiyya ɗin cewa an aiko shi ne zuwa ga duniya baki ɗaya, a daidai lokacin da kowane annabi ko manzo ana aiken shi ne zuwa ga mutanensa su kaɗai. An gane wannan, jama'a? Allah Maɗaukakin Sarki ya datar da mu. Daga cikin khasa'is na tarihin rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya kamata kowa ya sani, tarihin rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam, wannan tarihi ya sifantu da asubut wa siha. Tabbataccen al'amari ne, ba wai tatsuniya ba ce ba, abu ne wanda an yi shi ya kuma faru idan muka kalli masdarinsa. An gane daga inda aka cirato shi, daga Alƙur'ani ne da kuma alkhabaru sahihu. In an ce alkhabar, ya ƙunshi hadisi marfu'i, ya ƙunshi mawqufi, ya ƙunshi maqtu'i, abinda malamai suke kira hadisi da asari. Daga nan aka samo shi. To in ko haka ne, to tabbataccen al'amari ne kenan, sannan kuma ingantacce. Babu wani abu da za ka ji ya tabbata a tarihin rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam, malaman hadisi sun kakkaɓe dukkan ƙura a kan shi, sun ce wannan haka yake, face wannan al'amari ya fa tabbata ne, an kuma yi shi ne, babu wani kokwanto ko tantama ko tababa a kai. Allah Maɗaukakin Sarki ya datar da mu. Domin Allah Maɗaukakin Sarki ya faɗa a cikin Alƙur'ani mai girma, ya ambaci wasu ɓangarori na tarihin rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar ishara zuwa ga yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam aka haife shi kuma ya taso har ya girma a haka. Allah Maɗaukakin Sarki ya yi bayanin irin da'awar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi a Ƙur'ani, ya yi bayanin ɗabi'u da halayen Annabi sallallahu alaihi wasallam yadda suke a Ƙur'ani. Sannan ya yi maganan irin yaƙe-yaƙe da gwagwarmaya da gumurzu da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya gudanar a lokacin rayuwarsa. Daga ciki Allah Maɗaukakin Sarki ya faɗa, in muka duba aya ta 6 zuwa aya ta 8 a Suratul Duha, Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa: "Alam yajidka yatiman fa'awa wa wajadaka dhallan fahada wa wajadaka a'ilan fa'aghna." Allah Maɗaukakin Sarki ya ce, ashe Allah bai same ka kana maraya ba, ya tattara ka, ya riƙe, ya rungume ka, ya kuma raya ka, ya yi albarka ga rayuwarka. Sannan ya same ka ba wani abu na shiriya a tare da kai da zai nuna maka hanyar da za ka bi Dan bautar Allah Ubangijinka, duk da baka bauta wa kowa a bayan ƙasa ba sai Allah shi kaɗai. Amma wani irin tsari Allah yake so a bauta masa a wannan lokaci naka, Allah ya same ka baka san wannan ba, ya shiryar da kai zuwa ga wannan hanya ɗin. Sannan Allah ya same ka a matsayin wanda bai da wadata na abin duniya, Allah Maɗaukakin sarki ya wadata ka. Abubuwa da yawa na tarihin rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam sun zo a cikin littattafai na hadisi, kamar as-sihah, kamar al-masanid, kamar al-muwatta'at, kamar as-sunan da as-siyar da al-maghazi, waɗanda aka tantance su, aka tankaɗe su, aka rairaye su, aka fitar da ainihin abin da ya faru na gaskiya wanda babu wani ƙura a kansa na tarihin rayuwar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sannan kuma abin da tarihin rayuwar Annabi ya ƙunsa wanda ba ka samun shi a tarihin rayuwar sauran ɗaiɗaiku galibi shine ya ƙunshi ashumul wal kamal wal misaliya. Tarihin rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam babu abin da aka bari, daga nasabarsa har zuwa haihuwarsa har zuwa rasuwarsa komawa ga Ubangijinsa, babu wani abu da aka tsallake sai da aka tankaɗe, sai da aka taskace shi. Tarihi ne cikakke wanda babu gibi a cikinsa. Sannan kuma tarihi ne abin a kalla, a yaba, har ma a ɗauka a kwaikwaya, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sannan tarihin rayuwar Annabi sallallahu alaihi wa sallam daga cikin khasa'is ɗinsa, tarihi ne wasati yasir, tarihi ne tsaka-tsakiya mai sauƙin fahimta da ganewa. Babu wani abu a ƙudindine a rayuwarsa, babu wani abu a dunkule da ba a fayyace shi ba. Abu ne wanda yake tsaka-tsakiya na adalci, sannan kuma al'amari ne wanda yake mai sauƙin gaske, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi rayuwa ne irin rayuwar da in ana karanta maka tarihinsa, duk yadda kake da wani uzuri ba ka jin lokaci ya yi nisa, ko ba haka ba jama'a? Saboda kana jin garɗi da daɗi na abin da ake faɗa, abubuwa ne na gari, abubuwa ne kyawawa. In ba haka ba, me zai sa orientalist, waɗannan masu ciwo na san bin ƙwaƙƙufi da bibiyan addinin musulunci, almustashriquna, suke bibiyan tarihin shi, su taskace, su rubuta, wasu ma a sanadiyan wannan ya ja su zuwa ga karɓan addinin musulunci, su zan musulmai, su yi wa addinin aiki? Babu abin da ya jawo wannan sai irin abin da ke ƙunshi a cikin tarihin rayuwar na kyawawan ɗabi'u da kyawawan halaye da mu'amala ingantacciya da halaye waɗanda idan Allah ya bar mana arar lokaci za mu ji wasu daga cikin ɗabi'u da halayensa. Sannan daga cikin khasa'is na tarihin rayuwar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, tarihin rayuwar Annabi sallallahu alaihi wa sallam mahfuzun fi suduri wa masturun fi suturi, maktubun fi suturi wa mahfuzun fi suduri. An haddace shi a cikin zukata ta yadda babu abin da zai kubuce a ciki. Sannan an rubuce shi a cikin littattafai, babu wani wanda zai zo ya canza wani abu face sai Allah ya tona asirin shi, an gane shi, ya kunyata. Wanda tarihin wani bai ƙunshi wannan ba in ba tarihin rayuwar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ba. Sannan daga cikin khasa'is na tarihin rayuwar Annabi sallallahu alaihi wa sallam, shi a kowane gaba na gaɓoɓi na rayuwarsa, a kowace marhala cikin marahil na rayuwar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, akwai wuduh. Babu wani abu da ya shiga duhu, komai a bayyane yake, komai a fili yake. Duk abin da aka faɗa ba ka buƙatar sai an yi maka wani sharhi da dogon bayani, ana ambatawa aka faɗa za ka gane. Yanzu dai a takaicen takaitawa, tarihin rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ƙunshi wasu khasa'is wanda tarihin waninsa Galibi bai kunshe su ba. Daga cikin khasa'is ɗin, Allah Maɗaukakin sarki shine ya ba da labarin rayuwar, kuma shi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da labarin tarihin, sannan sahabbansa sun ba da labari, tabi'ai suka ruwaita daga gare su. Tarihi ne rabbani. Daga ciki Allah Maɗaukakin sarki ya tsare, ya killace, ya kiyaye tarihin rayuwar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Babu abin da ya gurɓata a ciki, babu wani gibi da aka samu wanda ba a cike shi ba, babu wannan a kowace gaba cikin gaɓoɓi na rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, dan an rubuce shi a rubuce, sannan kuma mahaddata sun haddace shi a haddace. Sannan har wa yau ya ƙunshi sauƙi da sassauci da kuma adalci, ya ƙunshi wuduhi, fitowa fili da bayyana a sarari. Sannan tarihi ne tabbatacce, tarihi ne kuma a fassale, a fayyace, babu wani abu da yake a dukunkuna a ciki. To idan haka tarihin rayuwar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yake, a ina muke tsammani, ake tsammanin a samu tarihin rayuwarsa? Masadir kenan, tushe inda ake samo tarihin rayuwar Annabi sallallahu alaihi wa sallama na asali su ne Alƙur'ani mai girma da kuma littattafai na hadisai kamar sihah, kamar sunan, kamar masanid, kamar musannafat, kamar muwatta'at da makamantansu. Waɗannan littattafai da ma littattafai na magazi da siyar da tawarikh da littattafai da aka rubuta musamman a ɓangaren abin da ya shafi ashama'il, ashama'ilun nabawiyya ko shama'ilun nabi ko ashama'ilul muhammadiyya ko kuma addala'il, dala'ilun nubuwa. Duk littattafan da aka rubuta su a waɗannan ɓangarori da na ambata, idan ka bibiye su sai ka samu wani ɓangare na tarihin rayuwar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama kenan. Wannan masdari kenan na farko. Sannan kuma akwai marja'i. Mun gane masdari shine ainihin ginshiki, jigo, tushe da marja'i yake ɗebo abin da yake tattarawa ya tattara. To maraja idan ana nema fa ga sunan da yawa. Daga cikin irin waɗannan maraja ɗin akwai littattafai da suka keɓanci tarihin rayuwar Annabi shi kaɗai. Akwai kuma littattafai da suka keɓanci tarihin rayuwa na duniya gaba ɗaya, kamar Siyaru a Alamin Nubala, kamar Albidayatu wan Nihaya. In ka zo wanda suka keɓanci tarihin rayuwar Annabi, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, kamar irin su Asiratun Nabawiyya na Ibnu Hisham, kamar irin su Asiratun Nabawiyya na Al'imam Ibnu Abil Izz Al-Hanafi da makamantansu, kamar irin su Ar-Rahiqul Maktum na Safiyur Rahman Al-Mubarak Fori, kamar irin su An-Nurul Yaqin, kamar irin su Ash-Shama'ilul Muhammadiyya, kamar irin su Nabiyur Rahma da babban malaminmu Ad-Doktor Muhammadu Sani Umar Rijiyar Lemo ya rubuta da makamantansu. A nan za ka sami tarihin rayuwar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Bayan haka idan ka ce za ka koma littattafai na hadisi, to za ka nemi littattafai na Ashama'il, za ka nemi kaman irin su Sahihul Bukhari, Sahihu Muslim, sihah ɗin nan duka, littattafai na masanid, littattafai na sunan, littattafai na muwatta'at da makamantansu. Sannan idan ka koma ɓangaren abin da ya shafi, in ka shiga irin waɗannan, ka nemi littattafai kuma da suke bayani akan babuka na ibadat, a nan ma akwai tarihin rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallama a ciki. Ka nemi almu'amalat, littattafai ko babuka da aka buɗe don bayani na almu'amalat a shari'a. Ka nemi tarihi da aka littattafai da aka rubuta da suke bayani akan al-akhlaq, ko a cikin manyan littattafai a buɗe babi. Ka nemi littattafai da aka rubuta a abin da ya shafi zuhudu da arraqa'iq. Idan ka bibi irin waɗannan za ka sami Cikakken abin da kake nema na tarihin rayuwar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Idan ka dawo maganar abin da ya shafi ashama'il, abin da ake ce ma ashama'il su ne littattafai da suka mai da hankali wurin ambato ɗabi'u da halaye na Annabi sallallahu alaihi wasallam, da falalolinsa, da ladubbansa, da sulukinsa, da dukkan abin da ya keɓance shi shi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, kamar abincinsa, kamar abin shansa, kamar tufafinsa, kamar kaya da ya amfani da su wurin gudanar da wasu ayyuka cikin ayyuka, kamar makamansa. Daga cikin irin littafan da aka rubuta a wannan babi ɗin akwai sifatun Nabi sallallahu alaihi wasallam na Abil Bukhtari Wahab ibn Wahab al-Asdi. Akwai littafi na Ash-Shama'ilul Muhammadiyya na Dawud ibn Ali al-Asbahani. Akwai littafin Ash-Shama'ilul Muhammadiyya na al-Imam at-Tirmidhi rahimallahu al-jami'a. Idan ka dawo littattafai da suka shafi ad-dala'il, su ne littattafai da suke magana akan mu'jizozi da alamomi da dalilai ƙwarara da suke yanke al'amari na cewa annabtar Annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi gaskiya ne, kuma wannan ingantacce ne. A ƙarƙashin wannan ilimi, a wannan babi na dala'ilun nubuwa, ake samun mafi yawan abin da ya shafi tarihi na rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar ash-shama'il, kamar al-mu'jizat al-ma'nawiyya wal madiyya, kamar al-magazi, yaƙe-yaƙe kenan da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yayi. Malamai wasu daga cikinsu sun ƙirga sifofin Annabi sallallahu alaihi wasallam na halitta da na ɗabi'a, wanda suke a fili da wanda suke a ɓoye, da dukkan shama'il ɗin shi gaba ɗaya sun ƙirga shi a babi na dala'ilun nubuwa, wanda wannan dala'ilun nubuwa ɗin sun kasu kashi biyu. Akwai dala'il ma'anawiyya. Idan kana neman irin waɗannan, to ka nemi Alƙur'ani mai girma da ɗabi'u da halaye na Annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Akwai kuma dala'il hissiyya, wanda Allah ya azurta Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da su, kamar tsagewan wata, kamar ya shimfiɗa hannunsa ruwa ya riƙa zubowa har sahabbai su yi amfani da wannan ruwan gaba ɗayan su kuma ishe su, masu sha su sha, masu wanka su yi, masu yin alola su yi, masu wanki su yi, kowa ya abin da yake so da shi. Kamar Annabi sallallahu alaihi wasallam a zo da abinci da bai taka kara ya karya ba, ya yi addu'a, ya tofa, ya ce a fara gasa biredi, ai ta gasawa, sahabbai gaba ɗayansu su ci su ƙoshi tam. Kuma wannan tukunya da wannan kullu da aka dama bai ƙare ba, ‘yar akuya ce aka yanka. Jabiru bin Abdullahi al-Ansari ya zaga ya ce wa matan shi, bari mu yanka wannan ‘yar akuyar. A lokacin da aka je yaƙin Ahzab al-Khandaq, ana cikin wani yanayi, ana cikin sanyi, ga rashi, ga yunwa, ya ga cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana buƙatar taimako ko tallafi, ko shi ɗin yana buƙatar wani al'amari na neman lada ko albarka daga wurin Allah Maɗaukakin sarki. Yana da wani ɗan gari na alkama, mudu ko rabin mudu, ya ce yana da wannan alkaman, ya ce a niƙa, aka niƙa. Sannan ya ce a yanka wannan akuya. Ya zo ana filin Khandak, ana bayan garin Makka, ya yi wa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama raɗa, ya ce akwai wani ɗan abinci da bai taka kara ya karya ba, na sa an ɗan gyara, mu je ka samu ka sa wani abu a cikin ka ya ma'aikin Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ɗaga murya ya ce, ya ku bayin Allah, ga ɗan uwanmu ya shirya mana abinci, ku zo mu je a ci. Suka je gidan shi, yana shiga cikin gida matarsa ta ga an biyo su, ta ce za ka kunyata mu. Ya ce wallahi yadda kika ce a yin nan haka ne. Annabi sallallahu alaihi wasallama shi kadai na gayyata, amma ya gayyato sauran. Ta ce ba za mu ji kunya ba.
Ya ce a ɗora tukunya, aka ɗora. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya addu'a, ya tofa, ya ce kar a sauke. An gani? Ya addu'a a wannan gari, ya ce a fara dama, yawa tuka kullu. Aka fara damawa, ga tukunya na wannan 'yar akuya tana zaɓarɓaka, an sa romo, an yi komai, ga nama. Ya ce a riƙa shigowa mutum biyar biyar. Idan mutum biyar suka shigo, an soya, za a zuba musu miya da romo da nama, su ci su ƙoshi su yi hamdala. Ya ce ku je wasu su zo. Da irin abin da ya faru da Abu Huraira radiyallahu an, sun fita suna jin yunwa dukansu. Wani sahabi ya kawo nono. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yana zaune, miƙa wa Abu Huraira, ya ce raba musu. Abu Huraira ya ce na kalli nonon, na gani kaina a irin yunwan da nike ji, zan iya shanye wannan nonon gaba ɗaya. Gashi ya ce in fara ba saura, to shi kenan dai. Haka nan ya riƙa ba su ɗaya bayan ɗaya, kowa sai ya sha ya ƙoshi. Duka sai da suka sha suka ƙoshi. Sai ya ce me ya rage, wa ya rage ya Aba Huraira? Ya ce daga kai sai ni ya ma'aikin Allah. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce mishi sha, dan ya ga irin kallon da ya manonan da ya ce a bayar. Ya ce sha. Abu Huraira ya sha, ya sha, ya sha, ya sauke. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya ce mishi sha. Ya ƙara, ya sha, ya sha, ya sha, ya ƙoshi. Annabi ya ce sha, ya ɗora har da reserve. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mishi Abu Huraira sha nonon nan. Ya ce ya ma'aikin Allah, ba inda zai shiga kuma yanzu, duk hanyar da nonon zai biya shiga na cika shi. Waɗannan duka suna cikin babin mene? Mu'jiza, dala'il na annabtar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da irin waɗannan. A irin waɗannan littattafai da suka yi bayanin mu'jizat ko dala'ilun nubuwa, za a sami irin waɗannan da yawa. Daga irin littattafan da aka rubuta a wannan babi akwai dala'ilun nubuwa na Muhammadu bin Yusuf al-Firyabi, akwai kitabu a alamin nubuwa na al-Ma'mun al-Abbasi. Idan an zo kuma ɓangaren abin da ya shafi al-khasa'isun nabawiyya, wannan ma ana kasa su kashi biyu. Keɓantattun abubuwa da suka shafi Annabi sallallahu alaihi wasallam, akwai abubuwan da shi kaɗai ne Allah maɗaukakin sarki ya azurta shi da su, bai ba kowa ba sai shi. Akwai kuma wanda an ba shi sannan an ba sauran 'yan uwansa cikin annabawa da manzanni, ire-irensu da makamantansu. Mun gane wannan. Al'imamu Shafi'i ya ambaci wasu daga cikin irin waɗannan khasa'is ɗin a cikin littattafan shi guda biyu. Mu duba Ahkamul Qur'an na al'imamu Shafi'i, mu duba Kitabun Nikah na al'imam Shafi'i ɗin da Allah ya ji kanshi da rahama. Idan muka zo ɓangaren abin da ya shafi littattafai na yaƙe-yaƙe na manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, da littattafai na sira, tarihi na rayuwar ma'aiki tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, wannan ɓangaren ya fi mai da hankali a irin yaƙe-yaƙen da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi, ta yadda ‘ya'yayen sahabbai sukan riƙa tambayan iyayensu sahabbai, su kuma su riƙa ba su bayani, suna ba su labarin irin abin da aka yi na yaƙi, wanda wasunsu da su aka je yaƙin, wasu kuma an dawo ne aka ba su labari, wasu ko kuma lokacin ma da aka yi yaƙin suna wancan ɓangaren da aka yaƙa. Daga baya Allah ya azurta su da imani da musulunci, suka musulunta, suka riƙa ba da labarin irin waɗannan. Malamai suna dogara a wannan babin a littattafai na hadisi saboda tsantseni na littattafan hadisi da ingancinsu. Sannan kuma har wa yau an rubuta littattafai a ɓangaren almagazi wa siyar a lokaci da ya zo daga baya, bayan da ana ba da labarin ne a ji a gani daga baki da baki a rayuwar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
To shin menene muhimmancin musulmi ya riƙa bibiya da ƙoƙarin sani na tarihin rayuwar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam? Shin hakan yana da wani abu ne na muhimmanci? Yana da shi. Daga cikin muhimmancin sanin tarihin rayuwar Annabi sallallahu alaihi wa sallam, wanda muhimmanci ne mai girman gaske, abu na farko, hanya ce daga cikin hanyoyi na dacewa, hanya ce daga cikin hanyoyi na samun nasara a nan gidan duniya da gidan lahira, kuma hanya ce ta samun yardar Allah Maɗaukakin Sarki. Mutane suna da buƙata ƙwarai da gaske zuwa ga sanin tarihin rayuwar ma'aiki, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, domin su ɗosana daga irin yadda ya gudanar da rayuwarsa, su ma su gudanar da rayuwarsu. Allah Maɗaukakin Sarki ya ba da labari ya ce, laƙad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarju Allah wal yawmal akhira wa dhakara Allah kathira. Abu na biyu, a cikin tarihin rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam za a ga halaye na karamci, ɗabi'u na mutunci, halaye na girma, ayyuka na falala wanda a cike suke, a cike tarihin rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam yake da irin waɗannan. Kamar yadda kuma bibiyan tarihin rayuwar hanya ce ta ƙoƙarin kwaikwayon shi da koyi da shi, kamar yadda Allah Maɗaukakin Sarki ya yi umarni, aya ta 7 suratul Hashri, ya ce wa ma atakumur rasulu fakhuzuhu wa ma nahakum anhu fantahu wattaqullaha innallaha shadidul iqab. Abinda manzon nan ya zo muku da shi ku kama shi ku riƙe, abinda ya hane ku to ku hannu ku bari, ku ji tsoron Allah. Lallai Allah mai tsananin ukuba ne ga bayinsa da suka cancanci irin wannan ukubar. Allah Maɗaukakin Sarki ya tsare mu. Daga cikin muhimmanci na a karanta tarihin rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda ya bibiyi tarihin zai ga gaskiyar Annabi, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, a abin da ya faɗa na da'awar annabta. Mu nan sai mu gode wa Allah, an haife mu a musulunci, iyayenmu musulmi, kakanninmu musulmai, amma kar wannan ya wadace mu. Lallai mu dawo mu karatu, mu san yaya musuluncin yake. Kuma in kana son ka san yaya musulunci yake, hanya ta farko ita ce hanyar sanin Alkur'ani da sunna, sannan tarihin rayuwar Annabi, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, da kuma bibiyan tarihin rayuwar sahabbai, yardar Allah ta tabbata a gare su. Mun gane wannan? Allah mabuwayi da ɗaukaka ya faɗa a suratul Ahzabi aya ta 21, ya ce laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa dhakara Allah kathira. Lallai kuna da kyawawan ababen kallo da kwaikwayo daga manzon Allah, daga rayuwar Annabi, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, ga wanda yake fatan zaman lafiya da haɗuwa da Ubangijinsa cikin aminci, yake fatan ya koma gidan lahira cikin yardar Allah, cikin natsuwa da samun rahama da gafarar Allah Maɗaukakin Sarki, ga wanda yake ambaton Allah yake kuma tuna shi ambato da yawa. Sannan har wa yau idan kana karanta ko ana karanta maka tarihin rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam, a nan ne za ka gane wane ne Annabi sallallahu alaihi wasallam. Za ka fahimci girmansa ya wuce tunanin mai tunani, matsayinsa ya wuce ƙiyastawan mai ƙiyastawa. Ƙila mun gane. A lokacin da kai zurfi cikin fahimta da karatun tarihin rayuwarsa, wannan zai taimaka maka wurin sanin girmansa da darajarsa da kuma irin ƙoƙari da jajircewa da aiki da ya yi tukuru don yaɗa saƙon Allah har mu ɗinnan aka haife mu muka tsinci wannan dami ɗin a kale. Mun gane? Allah Maɗaukakin Sarki ya datar da mu. Har wa yau a cikin tarihin rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam, in ana karantawa akwai hanyoyi na koyon yadda ake tarbiyya, yadda ake karantarwa, da yadda ake ladabtarwa, da yadda ake yin tarbiyya, da yadda ake zamantakewa, da yadda ake mu'amala Duka waɗannan suna ƙunshi a tarihin rayuwar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Domin Annabi, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, ya kasance malami ne mai koyarwa, ya kasance murabbi ne mai tarbiyyantarwa, ya kasance mu'addibi ne mai ladabtarwa, ya kasance jarumi ne sadauki mai ba da tsaro da kariya, mai ba da taimako da jin kai da duk irin abin da ake nema. Idan aka bibi irin wannan tarihi na rayuwar Annabi, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, za a sami dukkan irin waɗannan. Wannan shimfiɗa kenan game da tarihin rayuwar ma'aiki, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi a gurguje. Kun ga ina yi ina gwaggwama numfashi saboda ina son mu ɗan samu kaso mai tsoka a ciki, saboda abin da ke ciki na amfani. Amma ga malamanmu nan, su Malam Adam, ina fatan Allah ya datar da su, ya yi musu jagora a cikin darussan da ake karantarwa a wannan masallacin. In ana karantar da tarihi, to a bashi muhimmanci. Tarihin rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallama, to a bashi muhimmanci. In kuma ba a karantarwa, to a sa a karantar. Ana yi ana fito da irin abubuwan da ke ciki na saƙo da izina wanda al'ummar musulunci tana buƙatarsa a yau kuma ta rasa. Allah maɗaukakin sarki ya datar da mu. Idan an zo maganar tarihin rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam, galibi malamai sukan kalli wannan al'amari ta fuskoki guda tara. Fuska ta farko, ta nasabarsa da dangantakarsa da kuma haihuwarsa. Fuska ta biyu, rayuwar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ta shekara 40 kafin zamowarsa annabi manzo. Fuska ta uku, rayuwar Annabi, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, da yadda aka fara yi mishi wahayi ya zama annabi da yadda ya zama manzo. Fuska ta huɗu, irin rayuwar da aka yi aka gudanar daga lokacin da ya zama annabi har zuwa lokacin da ya hijira, rayuwa al'ahdul makki kenan, rayuwa da aka yi a Makka bayan annabta da manzanci. Fuska ta biyar, rayuwa hijirar Annabi, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Fuska ta shida, rayuwar Annabi, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, a garin Madina. Fuska ta bakwai, akan kalli gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi karan kanshi a yi bayani a kansa. Fuska ta takwas, akan yi bayanin sifofi na Annabi sallallahu alaihi wasallam, sifofinsa na halitta da kuma sifofinsa na me, na hali da ɗabi'a. Fuska ta tara, ana yin bayanin rasuwar manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Allah maɗaukakin sarki ya mana dakatar ya kuma datar da mu. Idan ana maganar nasabar Annabi, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, to shi dai sunansa Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ɗan Abdullahi, ɗan Abdulmuttalib, ɗan Hashim, ɗan Abdumanaf, ɗan Qusay, ɗan Kilab, ɗan Murra, ɗan Ka'ab, ɗan Lu'ai, ɗan Ghalib, ɗan Fihrin, ɗan Malik, ɗan Nadr, ɗan Kinana, ɗan Khuzaima, ɗan Mudrika, ɗan Ilyas, ɗan Mudar, ɗan Nazar, ɗan Ma'ad, ɗan Adnan. Shine isnadi da ya inganta. Wasu kan dangaje shi har ya zuwa ga Annabi Nuhu alaihi salam. A wannan isnadin akwai ƙura a kai. Don haka abin da malamai suke cewa, nasabarsa har zuwa ga Adnan, wannan tabbataccen nasaba ne, ya inganta ta fuskacin riwaya. Mun gane? Idan muna neman ƙarin bayani a nan, mu nemi Tahzibu Sirati Ibn Hisham na Abdulsalam Harun. Wannan nasabar Annabi sallallahu alaihi wasallama kenan. Mahaifinsa Abdullahi ya auri mahaifiyarsa Amina ‘yar Wahab, sannan aka haifi Annabi, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. An haife shi ba tantama ranar Litinin, an gane? Sannan an haife shi ba tantama a shekarar Giwaye. Amma watan da aka haifi Annabi sallallahu alaihi wasallam da kwanan watar, wannan abu ne da malamai suka yi saɓani mai yawa a cikinsa. Ƙila mun gane, don haka ba zan ce komai akan wannan ba. Wasu suka ce 12 ne, wasu suka ce 15, wasu suka ce 17, wasu suka ce 19, wasu suka ce 20 ne ma, wasu suka ce 25, wasu suka ce Rabi'un al-Awwal, wasu suka ce a Ramadan, wasu suka ce a Rajab, wasu suka ce a Sha'ban, wasu suka ce a Shawwal. Saɓani mai yawa. Sai dai galibi abin da ya fi shahara, wanda shi ma bai inganta ba, mu ji wannan da kyau, abin da ya fi shahara wanda shi ma bai inganta ba ta fuskacin riwaya, abin da ake riwaitowa cewa an haifi Annabi, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, a ranar 12 ga watan Rabi'un al-Awwal, bai inganta ba ta fuskacin riwaya. Mun gane wannan jama'a? Allah maɗaukakin sarki ya datar da mu. To a nan gabar me za mu iya ɗauka na darasi da izina? Abin da za mu iya ɗauka na darasi da izina shine Allah maɗaukakin sarki da yardansa da ganin damarsa da amincewansa aka yi saɓani game da wata da kuma kwanan watan da aka haifi Annabi sallallahu alaihi wasallam, domin bai shar'anta wa al'umma komai a wannan abu biyu ba. Ƙila mun gane, bai da alaƙa da lokaci na gudanar da wani aiki na musamman na ibada cikin ibadoji. Mun gane wannan jama'a? Kun taɓa jin an yi saɓanin cewa azumin da ya farlanta a kan musulmi a watan Ramadan ne? Kun taɓa jin an yi saɓani cewa waɗannan watanni masu alfarma guda huɗu, ana maganan Zulƙa'ada da Zulhijja da Almuharram da Rajab ne? Kun ji an yi saɓani a wannan? Saboda suna da wani abu na hurma, na alfarma a musulunci. Mun gane? Amma lokaci, rana, kwanan wata da watan da aka haifi Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi bai faɗa ba. Allah maɗaukakin sarki bai faɗa ba a cikin Alƙur'ani, ba a samu wani hadisi mai inganci ba, sai dai lissafi da malamai suka riƙa yi. Wanda yake son ya ga bayani akan wannan a taƙaice, ya koma littafin Ar-Rahiqul Maktum na Safiyur Rahman Al-Mubarak Fori. Ya yi ƙoƙari ƙwarai da gaske, ya yi lissafi, ya tantance inda ya fito da ranar da kuma watan. Allah maɗaukakin sarki ya ji kanshi da rahama. Mun gane wannan jama'a? Don haka abin da aka keɓance wannan watan da shi, wannan wata na Rabi'un Awwal da aka keɓance shi da shi na mene? Na bikin maulidi, bai inganta ba. An gane? Aikin hajji ana yin shi ne a cikin ashhurul hajji. Alhajju ashhurun ma'lumat. Su ne wane? Eh, su ne Shawwal, Zulqa'da da Zulhijja. Mun gane? Shawwal, Zulqa'da, Zulhijja. Ana saɓani a wannan saboda ya tabbata. Amma wanda Allah bai shar'anta komai a ciki ba, da ganin damarsa sai aka yi saɓani, aka rasa tantance watan sai dai da lissafi. Ƙila mun gane? Aka rasa tantance kwanan watar sai dai da me? Da lissafi. Allah maɗaukakin sarki ya ganar da mu, ya datar da mu. An haifi Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a ranar Litinin a shekarar giwaye. An kira wannan shekara shekarar giwaye domin akwai Abraha, wanda wani sarki ne cikin sarakuna na Kiristanci. Asalin shi ba
جزاك الله أستاذي بدار الخلد ذا القمم.
جزاك الله أستاذي بدار الخلد ذا القمم.
صباح الخير أستاذي، صباح الخير يا أم.
E, duniya a tafin hannu. Akram Hausa TV, tasha a manhajar YouTube mai sauƙaƙawa al'ummar ta samun karatuttuka na malaman sunna har ma da ba da shawarwari ta ɓangaren addinin musulunci. Akram Hausa TV tana sanya muku karatuttuka daban-daban ɓangaren nasiha da ba da shawarwari bisa turban addinin musulunci. Jama'a za su gani kuma su amfana da gangariyan shirye-shirye da muke samarwa ƙarƙashin wannan tasha ta Akram Hausa TV. Domin samun shirye-shiryen wannan tasha, shiga manhajar ka ta YouTube a wayarka ta hannu. Bayan ka yi searching, ka danna alamar ƙararrawa, wato subscribe, za ka ci gaba da sabon shirye-shiryen tashar Akram Hausa TV cikin sauƙi da rahusa. Domin neman ƙarin bayani, sai ku kira su a lambar waya 08023880018.
Suka ce da ciwo na Parkinson da ciwon hawan
Ko musulmi da mai rai ake.
Sai mun ji daga gare ku.